Duk abin da Allah ya shirya shine shiryayye. Shiri in ba na Allah ba ne rushashe ne. Duk abin da ka tsara in Allah ya shiga cikin abun to an yi nasara. Allah ya ce to da makirci mai muni. To haka makircin sun duk abin da suka shirya haka yi ta komawa kansu. Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce ba abin da suke jira in ba sunnar mutanen farko ba. Ma'ana yadda Allah ya halakar da al'ummomin da suka shuɗe kafin su. An musu ni'ima na manzanci, an musu ni'ima na musulunci, duk abin da ake buƙata Allah ya musu, amma ga sunan sun doge akan kafirci. Allah ce to abin da suke jira sunnar mutanen farko. Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tahawila tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahawila. Allah ce kuma ba za ka taɓa samun canji a sunnar Allah ko kuma wani sauyi a sunnar Allah ba. Abun guda ɗaya ne, haka Allah yake ɗora shi. Saboda haka abin da ya faru da Adawa, Allah ce shi suke jira. Abin da ya faru da Samudawa shi suke jira. Abin da ya faru da Fir'auna da jama'arsa shi suke jira. Ba shine sai an ga azaba tukunna a ce za a yi imani ba? Sai an ga azaba a ce za a yi imani. Kuma abubuwan da ya ta faruwa da su kenan. Allah ce to ba abin da suke jira sai sunnar mutanen farko. Allah ce sunnar mutanen farko kuma ba za ta canza ba. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, Allah ya ce ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance. Allah ya ce ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba, su je su ga al'ummomin da suka gabace su yaya ƙarshen al'amuransu ya kasance. To kaga da ba su ji wa'azin ba, su ma ai ga su yanzu ana karanta yadda ƙarshen al'amuran manyan Makka ya kasance. Allah ya ce wa kanu ashadda minhum quwwa, su waɗancan da suka gabata sun fi tsananin ƙarfi akan mutanen Makka, sun kuma fi su ƙarfin tattalin arziki. Adawa, ai mun ji bayanin irin ƙarfin da suke da shi. Samudawa, mun ji irin bayanin ƙarfin da suke da shi. Da dai duk waɗanda suka zo a bayansu. Allah ya ce wa kanu ashadda minhum quwwa, to sun fi su waɗannan na Makka ƙarfin jiki da ƙarfin tattalin arziki. A wata sura ya ce wa akthara amwalan wa aulada, sun fi su ‘ya'ya, sun fi su kuɗi. Amma duk da haka ga yadda Allah ya da su. Shi Allah babu wata ni'ima da zai maka kowace iri ce ka kafirce mishi face ƙarshen al'amarinka ba zai yi kyau ba. Face ƙarshen al'amarin ba zai yi kyau ba. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi, ba zai yiwu ya gagari Allah ba wani abu, abun a sama yake ko kuma a ƙasa yake, a ce abun ya fi ƙarfin Allah. Adawa cewa suka yi man ashaddu minna quwwa.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Suka ce ma annabi Hudu, kana ta maganan azaba azaba. Suka ce ka dube mu da kyau, yanzu waye zai iya kama mu yi mana azaba? Mutum ne zaka gan shi kamar icen dabino. Man ashaddu minna quwwa. Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Suka ce to Allah ce to su yi lissafi mana, Allah da yayi sun bai fi su ƙarfi ba? Idan Allah zai yi mai ƙarfi sai ya wanda ya fi shi ƙarfi.
Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashadda minhum quwwa. Allah ya ce idan suna ganin sun fi ƙarfin kowa, to ba za su lura cewa Allah da ya yi su shi kuma ya fi su tsananin ƙarfi ba. Shi yasa da Allah ya tashi kashe halakar da su, sai ya turo musu iska ta guguwa. Ba ƙarshe ba kenan? Eh, suna ganin guguwar sai suka fantsama gudu gudu. Falamma ra'au idahum minha yarkudun.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Sai gudu gudu gudu.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Fama zalat tilka da'awakum hatta ja'alnahum hasidan khamidin.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce falamma ahassu ba'asana, lokacin da suka ji ɗuriyar azabarmu, idahum minha yarkudun. Allah ce sai suka fita da gudu. La tarkudu warji'u. Allah ya ce kar ku gudu, ku dawo. Ila ma utriftum fihi, ku dawo zuwa ga ni'imomin da muka muku, wa masakinikum, da gidajenku, la'allakum tus'alun, don a muku cikakken tambaya. Qalu ya wailana, suna cewa kaitonmu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fama zalat tilka da awahum. Allah ya ce wannan bata gushe ba, ita ce da'awarsu, hatta ja'alnahum hasidan kamidin. Allah ya ce har suka zama girbabbu halakakku. Iska ce, ana gudun iska idan ta zo da ƙarfi sai ta ɗaga ƙato sama, sai ta yi sama da shi can sai ta sake shi. Idan ya faɗo sai kansa ya tsinke, sai ya faɗi abun. Samudawa tsawa aka musu, da aka yi tsawon sai da ƙwallon zuciyar ta tsinke daga gangan jikin a cikin ciki, ta faɗa cikin cikin mutum. To shine Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, Allah ce ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance. Haka ne ko? Wa kanu ashadda minhum quwwa, su kuma waɗancan su ne mafiya ƙarfi akan waɗannan. Su waɗancan a suratul Rum cewa Allah yake wa atharul arda wa amaruha akthar mimma amaruha.
وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Allah ya ce su waɗanda suka gabatan nan kanu ashadda minhum quwwa, sun fi mutanen Makka ƙarfin jiki. Wa atharul arda, Allah ce sun tone ƙasa, an nome ta, an tono ma'adinai, duk abin da ke alaƙa da ƙasa Allah ya ce sun yi. Wa amaruha, sun ciyar da duniya gaba, akthara mimma amaruha, sama da yadda mutanenka suka ciyar da duniya gaba. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kana Allahu liyazlimahum, amma Allah ba ya halakar da su ne don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, Allah ce su suka zalunci kansu. Thumma kana aqibatal ladina asa'u as-su'a, Allah ce sai ƙarshen waɗanda suka yi zalunci ya zan mummuna. Summa kana aqibatal ladina asa'u as-su'a, Allah ce ƙarshen wanda suka yi mummunan aiki sai ya zan mummuna. Wannan kuma ka'ida ce, duk wanda ya tsaya akan mummunan aiki to ƙarshen sa mummuna yake kasance.